Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Cekuwa. Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin takunta na yanga ta ƙarasa fat ɗin na Hajiya Bilkisu. Hajiya Bilkisu na ganin ta ta washe baki, "A'a, yau muna da manyan baƙi. Yau Zaliha ce a gidan namu?" Turo bakinta ta cikin shagwaɓa ta ce, "Kai anti, sau nawa zan faɗa miki ba na son Zalihan nan. Don Allah, kamar wata 'yar ƙauye." Hajiya Bilkisu ta ce, "To ikon Allah, to sai me kike so?" Ta ce, "Zuli nake so. Anti, shi ne ya dace da babbar yarinya iri na, ba Zaliha ba." Dariya kawai Hajiya Bilkisu sai ta ce, "Ka ji shirme, wani irin Zuli kuma? To Allah ya kyauta, ya su mama, suna lafiya?" "Lafiya ƙal." Bata ƙarasa ba suka ga Abdulrahim ya shigo a firgice, sai sallallami yake yana faɗin, "Shi kenan anti, kin kashe mu." Yana magana yana leƙe-leƙe, hannun shi bisa kai. Cikin daka tsawa Mami Bilkisu ta ce, "Wai me ya faru ne ka shigo a firgice sai wasu maganganu kake, me ya faru?" Cikin haki saboda gudun da ya ce, "Ina cikin lambu ina duba wasu takardu, sai kawai ganin shigowar anti nai da gudu. Lokacin ita kuma Huduriya ta nufi gate, ban ankara ba sai gani ne anti ta kaɗe yarinyar nan. Wallahi mami, sai da yarinyar nan ta yi sama ta faɗo, kuma wallahi a tsaye ta faɗo ba tare da wani abu ya same ta ba. Abin haushi wannan kaɗai ya isa ya tsorata anti, amma ina, ita bata kula da hakan ba, sai ma hannu da ta cire ta kwaɗa mata mari, sannan ta haɗa da rankwashi. Yanzu haka ga ta can jini na mata zuba, bakinta ya fashe sai jini ke fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaliha, kin kashe mu. Muna zaman mu kin zo kin jaza mana masifa." Wani tsoro ne ya ziyarci zuciyar Mami Huduriya da ko fushi ta yi sai kowa ya ji a jikin shi, to ina ga an taɓa lafiyarta. Ta san yau sai Allah, sai yanda Allah ya yi da su. Wani mugun kallo ta aika ma Zaliha ta ce, "Amma ke dai kai an yi sakarya wallahi. Allah ya gani, na yi da na sanin zuwan ki yau gidan nan. Ina zama na za ki goga mun, to wallahi ko menene a kanki zai ƙare. Maza tashi ki koma inda kika fito." Mami ta nuna mata hanya tana jin kamar ta shaƙe ta don takaici. Duk wannan abin da suke ko a jikin Zaliha, sai ma ɗora ƙafa ɗaya da ta yi a kan ɗayar. Tana girgizawa, ita duk a tunaninta saboda Alhaji Kamal suke wannan abin. To sai dai su ya yi musu, su da suke ƙarƙashin shi, amma ita kam ai ta wuce nan wallahi. Ko iyayenta ba za su takura ta ba balle wani can. Yarinya kuma ta duke ta, duk abin da za a mata kar a fasa. Cikin rashin kunya ta ɗago ta duba Hajiya Bilkisu ta ce, "Anti, a kan na zo wani akurkin gidan na kike ki korata? Dama sai da Daddy ya ce kar na zo, na kafe sai na zo, shi ne har kike korata? Dan ma kin samu na zo, to shi kenan zan tafi. Tunda yaran ‘yan uwan mijinki sun fi ni, kuma ki sani wallahi ni da gidanki har abada. Ba dai ni kika kora ba?" Ta yi kwafa cike da takaici sannan ta yi waje. Mami da tsaki ta raka ta kafin ta ce, "Mara kunyar banza kawai. Wallahi yau sai kin bambance tsakanin aya da tsakuwa. Dan na san waɗannan aljanun na Huduriya sam ba sa yafiya wallahi. Abin ka ga ɗan uwa." Sai kuma ta koma tausaya mata don bata san iya abin da za su yi mata ba. Tana addu'ar Allah ya tsare ta kar su cutar da lafiyarta. A fusace ta shiga gidansu tana wani tuƙi mai cike da ganganci. Fakin ɗin ma yadda ta ga dama haka ta yi shi, ta shuri bag ɗinta ta nufi cikin gidan. Cikin fushi kamar za ta tashi sama. Hajiya Alawiya na zaune a cikin hamshaƙin falo wanda babu ce kawai babu, don ba ƙaramar dukiya aka kashe a cikin shi ba. Uwar na ganin ta ta shigo haka cikin fushi, da sauri ta tarbo 'yar lelen tata tana tambayar ta abin da ya faru. Ta ce, "Ya dai, my baby, lafiya? Wa ya taɓa min ke ne a duk faɗin garin nan?" Cikin tabara ta ce, "Mommy, ba Anti Bilkisu ba ce wai kawai akan wata banzar 'yar mijinta shine take min wulaƙanci, wai har da korata saboda kawai yarinyar ta tsaya min akan hanya ni kuma na buge ta, shine take min hayaniya wai har da cewa in bar mata gidanta." Cikin ɓacin rai Momi ta hau faɗa da Bilkisun ta ce, kin ga, yi haƙuri, miƙo min waya yanzu in kira ta in ji dalilinta na wulaƙanta min ke akan wasu banza can. Da murnarta ta tashi ta ɗauko wayar ta kawo wa Momi. Sai da Mamsi ta sa medical glass ɗinta sannan ta lalubo lambar Mami Bilkisu. Ta kira ta. Ringing biyu ta ɗauka don ta san dama za a yi hakan in dai akan Zaliha ne.
Momsi za ta iya yin komai. Tana ɗauka kuwa Momsi ta rufe ta da faɗa, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai da Momi ta bar ta ta ƙare faɗanta kaf, sannan cikin nutsuwa ta warware mata komai, ta gaya mata abin da Zaliha ta yi da kuma irin haɗarin da yake tattare da Huduriya. Ai Mami Bilkisu ba ta ƙarasa ba sai kawai ta ji shashsheƙar kukan Momsi. Ba ta yi mamaki ba, don duk wanda ya san Momsi ya san ta da mugun tsoron aljanu. Kamun ma ta yi maganar, wayar ta suɓuce daga hannun Momsi ta faɗi. Ta daki tiles, tuni sikirin ɗinta ya fashe. Ganin hakan ya sa da sauri ta ƙaraso inda Momsi take ta ce, "Momsi, lafiya kuwa?" Ai ba ta ƙarasa ba ta ji wani lafiyayyen mari akan kuncinta. Cikin mamaki take kallon mahaifiyar tata ta ce, "Momsi, ni kika mara?" "I, na mare ki, shegiya jarababbiya. Saboda shegen jarabarki, ai gashi nan ina zama na za ki janyo min bala'i. Kin san yarinyar da kika daka kuwa? To wallahi yarinyar sam ba mutum ba ce, don ba ta da maraba da aljana, don haka wallahi duk abin da ta miki ke kika ja." Tsaki kawai Zaliha ta ja, sannan ta tashi ta yi sama da gudu ta shige ɗakinta, ta bar Mamsi nan zaune tana mayar da numfashi. Kamar wadda ta yi wasan tsere, zuciyarta in ban da bugu ba abin da take yi. A haka ta wuni cikin tsoro da zulumi, yayin da Zaliha ta wuni a ɗaki tana fushi da Mamsi. Don ita sam maganar Huduriya ba ta shige ta ba, sai ma wani haushinta da take ji. Tana jin ko yanzun da za ta ganta wallahi sai ta bar ta kwance, tunda yau saboda ita Mamsi ta mare ta. Wanda duk abin da ta yi sam ba ta ganin laifinta, amma yau shi ne akan wannan banzar har da marinta ta yi. Ta yi kwafa tana ayyana gobe ma sai ta je gidan, kuma wallahi in ta kama yarinyar nan sai dai uwarta ta haifi wata, dan sai ta yi mata dukan mutuwa in ya so ta ga abin da za a yi. A ɓangaren Hajiya Bilkisu ma hakan ce ta faru, wuni ta yi a tsorace, motsi kaɗan sai ta zabura tana karanta duk ayar da ta zo bakinta. Har dare dai babu abin da ya faru, wannan ya sa hankalinta ya fara kwanciya. Amma idan ta tuna waɗannan aljanun fa ba sa yafiya, sai ta ji hankalinta ya tashi. Akai-akai ta kira Momsi ta ji ko lafiya suke. A ɓangaren Huduriya kuwa bakinta ya haye sintim. Hajiya ta yi masifar har ta gaji, sannan tambayar duniyar nan ta yi mata amma ta ƙi gaya mata waye dake ta. Sai ajiyar zuciya take tunda abin ya faru. Bata ƙara magana ba sai dai kallo da ido kawai. Ganin hakan ya sa Hajja ma ta ba wa kanta lafiya don ta fahimci mutanen sun zo, ita dai damuwarta ɗaya, Allah ya sa kar su ɗauke mata ita. Suna nan a haka har dare ya yi, daga Mami har Mamsi sun kasa rintsawa saboda zulumi. Mami ma da ta rufe idonta da niyyar bacci yanzu za ta dinga ganin Huduriya cikin yanayi mai ban tsoro. A firgice take tashi zaune ta buɗe ido tana karanto duk abin da ya zo bakinta. Jin kamar motsi ya yi yawa ne, ga shi dare ya yi, sannan Alhaji Kamal ya yi tafiya. Sai ita kaɗai a gidan, sai tsoronta ya ƙaru. Ganin tana ji tana gani amma bacci ya gagare ta, sai kawai ta zauna. Ta fashe da kuka. In ban da tsine ma Zaliha ba abin da take yi, ta yi mata Allah ya isa ta fi cikin kwando. Wani ƙara da ta ji yana amsa kuwa ne ya sa ta shigewa ƙarƙashin gado babu shiri. Mamsi kuwa tunda ta ga dare ya yi ta shiga sabon tsoro, gashi mai gidan ba a wajenta yake ba. Tuni cikinta ya hau murɗawa sai gudawa. Ba ta fin minti 3 ba ta koma bayi ba. Zawo take babu ƙaƙƙautawa wanda har ƙafafunta sun fara sanyi. Ga ta da ƙiba sosai, da ƙyar take zama da ƙyar take tashi. Zaliha kuwa tana ɗaki hankalinta kwance tana kallon da ya zame mata ƙa'ida. Kullum haka take raba dare tana kallo, sai ta kai ƙarfe 2 na dare tana kallo. Shi yasa a kullum ba ta sallar asuba sai wajen 10 ko 11 na safe. Mahaifinta ya yi faɗan ya yi faɗan har ya gaji, amma Mamsi ta ɗaure mata gindi. Don sam ba ta son ta ga ana ma 'yar lelenta faɗa. Tana nan tana kallo duk ta ba da hankalinta ga abin da take kallo, sai me? Sai kawai gani ta yi fim ɗin ya juye ya shiga nuno mata abin da ya faru ɗazu. Daga lokacin da ta shiga gidan da motarta har kaɗewar da ta yi wa Huduriya, da yadda aka yi sama da Huduriya amma kuma ta dawo da ƙafafunta. Wanda sai yanzu ne Zaliha ta ga abin da ya faru. Don lokacin da ta kaɗe ta sam bata kula da hakan ba. Har kawo marinta da ta yi da kuma ranƙwashinta da ta yi. Har kawo dariyar da Huduriya ta yi ta ɓaɓɓakawa bayan shigewarta sashen Hajiya Bilkisu. Wani irin zufa ne mai zafi ya fara fita daga jikinta. Ta daskare a waje ɗaya ta kasa ko da ɗaga ɗan yatsanta ne. Wani irin tsoro da firgici ne suka yi shigarta lokaci ɗaya. Kafin ta yi wani tunani sai gani ta yi gabaki ɗaya wutar ɗakin ta ɗauke. Duk wani abu da ke aiki da wuta a ɗakin sai da ya tsaya cak ya daina aiki, amma banda TV, wanda har lokacin abu ɗaya yake maimaitawa, shine abin da ya faru ɗazun. Fitsari ne ya fara fitowa Zaliha ba tare da ta shirya ba, jikinta sai rawa yake yi kamar mazari.
Tuni hawaye sun wanke mata fuska yayin da ta fara nadamar abin da ta aikata. Wata mahaukaciyar dariya ta ji an kece da ita daga cikin TV wanda sai da ɗakin ya girgiza. Lu Zaliha ta faɗi kwance a sume. Sai ga wani haske ya ratso ya gifta ta inda take kwancen, sai ga ta firgigit ta farka. Aka ƙara kwashewa da wata mahaukaciyar dariyar. Ai tuni Baby Zuli ta fara antayo kashi a cikin wando ba tare da saninta ba. Wani irin kuka ta fashe da shi mai cike da nadama da tausayin kai. Cikin kuka ta ci gaba da haƙuri ta ce, ki yi wa girman Allah ki gafarta mun. Ki yi haƙuri, wallahi ba ke ba, ko wani ba zan ƙara cin zalin shi ba. Wayyo Allah na, don Allah ki yi min rai. Kuka take ga hawaye da majina shaɓe-shaɓe a fuskarta. Ga kashin da ta saki ya sa gabaki ɗaya ɗakin ya gauraye da wani irin wari. Wata hargitsatsiyar tsawa aka daka mata wadda sai da ta kusa tafiya da numfashinta. A cikin wata irin murya mara daɗin ji sai amsa kuwa take kamar mutane da yawa ne suke maganar aka ce, kin yi babban kuskure, babu wanda ya taɓa aikata mana abin da ke kika aikata, kuma ba ke ba, duk wanda ya sanadiyyar fitar jini a jikin shugabarmu to babu shakka a bakin ranshi. Wannan alƙawarina ne. Tana jin haka ta ƙara sautin kukanta tana roƙon a yi mata gafara ba za ta sake ba, amma ina. Kamun ma ta rufe bakinta an yi sama da ita. Wulwula ta aka shiga yi a sama yayin da ɗakin gabaki ɗaya da abin da ke cikin shi suka shiga juyawa. Banda ihu da kiran sunan Mamsi da dadinta ba abin da take yi. An fa awa ana gana mata azaba iri-iri, zuwa yanzu ta galabaita a cikin wannan awa ɗayan. Ta suma ya fi a ƙirga, amma da ta suma za a sake farfaɗo da ita. A ci gaba da azabtar da ita. Muryarta har ta dashe sam ba a jin abin da take faɗa yanzu. Tsabar yadda muryarta ta yi low, daga ƙarshe aka manna ta da bangon ɗakin wanda daga lokacin bata ƙara motsi ba. Daga nan komai da yake ɗakin ya koma normal, wutar ta kawo, TV ma ya ci gaba da aikin shi. Momsi kuwa da tsoro ya tsoro a cikin wardrobe ta shige, rabinta a ciki rabi a waje, ta haɗe fuskarta da jikin katakon. Dan sam ba ta son kallon cikin ɗakin, a haka har aka yi asuba. A kuma sannan wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 9, a firgice ta farka ganin yadda lokaci ya tafi. A gurguje ta yi alwala ta yi sallah tana sauri don ta je ta ga lafiyar 'yarta. Tun a falo take jin ƙarar TV a ɗakin Zaliha, wannan ya sa ta sauke wata nannauyi ajiyar zuciya. Sannan ta nufi ɗakin. Cak ta ja ta tsaya numfashinta na sarƙewa, ta kasa gaba ta kasa baya. In ban da kallon inda Zaliha take kwance ba abin da take yi. Gashi hancinta da bakinta sai fitar da jini suke yi. Wata razananniyar ƙara ta saki kafin ta zube a wajen a sume. Jamila mai aiki ce ta jiyo ihun Mamsi, dama ta ga giftawarta zuwa ɗakin Zaliha. Wannan ya sa ta ajiye wuƙar da ke hannunta da sauri ta nufi ɗakin Zaliha. Halin da ta riske su a ciki ya sa ita ma bata san sanda ta ƙwala ihu ba tana kiran sunan Hajiya. Ganin daga Mamsi har Zuli babu wanda ke numfashi a cikinsu ya sa ta ƙara firgita, a sukwane ta fito daga ɗakin da gudu ta nufi bakin gate. Mai gadi ne zaune sai Idi direba suna fira, sai ganin Jamila suka yi kamar an harbo ta. Dan sam ba su san da zuwanta ba, kawai ganin ta suka yi. Ganin ta duk a rikice ya sa suka miƙe da sauri suna tambayar ta ko lafiya. Cikin tashin hankali take sanar da su abin da yake faruwa. Ai bata rufe bakinta ba su duka suka ruga a guje suka nufi ɗakin Zaliha. Su ma a yadda suka gansu sai da suka ji tsoro, gashi mai gidan baya nan kuma babu halin da za su taɓa su. Gara ma Zaliha ko Jamila za ta iya ɗago ta tunda ba wani jikin kirki ne da ita ba. Amma Hajiya kam wannan uwar ƙibar tata ai sai an nemo mataimaka. Ganin shiru ba zai musu ba yasa Idi direba ya kira wayar Alhaji ya sanar da shi, ai kuwa cikin 10 minutes sai gashi a ruɗe. Jin an ce har da 'yar lelen shi Zaliha. Yana zuwa suka kinkime suka nufi asibiti, gabaki ɗaya Alhaji a rikice yake. Ganin daga 'yar tashi har mahaifiyarta ba wanda yake numfashi. Suna zuwa kuwa aka zo da gadaje aka ɗora su a kai, aka yi nufi emergency da su. Likitoci ne su huɗu suka duƙufa a kansu, cikin ƙanƙanin lokaci suka gane. Ai Zaliha ta jima da rasuwa. Wannan ya sa suka janyo farin ƙyalle suka rufe ta, sannan suka ƙara mai da hankalinsu ga ceton Mamsi wadda ta yi doguwar suma. Da ƙyar suka samu ta farfaɗo, numfashinta ya dawo daidai, sannan suka ɗaura mata ruwa tare da allurai. Don sun kula kamar ba ta cikin hayyacinta ganin yadda take ta zuba sambatu. Wannan ya sa suka haɗa mata da allurar bacci don ta samu nutsuwa. A can waje kuwa in banda zirga-zirga ba abin da Alhaji yake yi, tambayoyi ne fal a cikin ranshi. Yana so ya san yadda aka yi har hakan ta faru da su. Duk iya tunanin da zai yi ya yi, amma ya kasa gano dalilin da zai sanya su a cikin wannan halin.
Yana nan tsaye ya hango fitowar doctors ɗin, da sauri ya ƙarasa wajen babban likitan. Yana tambayar shi ya ce, "Likita, ya ake ciki? Sun farfaɗo ne? Me yake damun su?" Tsaye kawai likitan ya yana kallon shi kafin ya ce, "Ka same ni a ofis." Yana gama faɗin hakan ya yi gaba abin shi. Shi ma Alhaji da sauri ya bi bayan shi kamar zai kifa tsabar yadda yake sauri. Dan sosai ya matsu ya san abin da ke faruwa da iyalan shi. Sai da likitan ya gama 'yan rubuce-rubucen shi kafin ya dubi Alhaji ya ce, "Wato ita dai madam ta farfaɗo. Yanzu haka mun sanya mata ƙarin ruwa ne. Sannan mun yi mata allurar bacci don ta samu nutsuwa. Mun kuma gano ba komai ne ya haddasa mata wannan suman ba sai shock. Duk yadda aka yi akwai abin da ta gani ya ɗaga hankalinta wanda har ya kai ta ga suma. Amma yanzu alhamdulillah, da zarar ta farka to za ta dawo normal, ba wata matsala." Ajiyar zuciya Alhaji ya sauke sannan ya ce, "To ita ɗayar fa, ya ake ciki dangane da ita?" Shiru likitan ya yana tunanin ta yadda zai ɗauki al'amarin. Cikin damuwa Alhajin ya dube shi ya ce, "Likita, da wata matsala ne?" Kai kawai likitan ya girgiza mishi kafin ya ce, "Alhaji, sai dai ku yi haƙuri don Allah. Don Allah ya yi mata rasuwa tun ma kafin ku zo nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita kaɗai Alhaji ya ringa maimaitawa yana dafe da kanshi, gabaki ɗaya ya kasa tashi. Ya shiga ruɗu sosai. Wai Zaliha ta rasu? Wadda jiya lafiya ƙalau suka rabu, amma ikon Allah ya fi gaban komai. Likitan ne ya shiga yi mishi nasiha da yadda da ƙaddara. Da ƙyar ya tattaro ɗan ƙarfin da ya rage mishi ya fito daga ofis ɗin likitan. Tafiya yake yi amma jin shi yake yi kamar ba shi ba. Wai Zaliha ta rasu, abin kamar a mafarki yake ganin shi. Ɗakin da aka kai ta ya shiga, tana kwance samɓal da ita, an rufe ta ruf da farin ƙyalle. Hannu ya sa ya yaye ƙyallen ya tsira wa fuskar ta ido. Ƙara waro idon shi yana kallon ta cikin mamaki, ganin fuskar ta a kumbure sannan ga jini ta hancinta da bakinta. Wannan ya nuna kenan kashe masa ‘ya aka yi? In kuwa haka ne to tabbas kuwa duk abin da ya mallaka zai ƙare, to sai ya nema wa ‘yar shi haƙƙinta. Idon shi sun kaɗa sun yi jazir, ga wani tsananin ɓacin rai da yake shimfiɗe a kan fuskar shi. Rufe ta yi sannan ya fito ya nufi ɗakin da aka kwantar da Mamsi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.